Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka domin mu kawo muku wani shiri da muka faro shi wanda muke yin kewaye-kewaye. Mun gama da kewaye na huɗu, yanzu kuma za mu je ga kewaye na biyar, wanda wannan shiri, wannan cibiya mai albarka da ake kira Markazul Majid Littanmiya, Almajid Center for Development, take ɗauke da shi domin guzurin watan Ramadana. Wannan shiri da muke ana masa take ne da Annabiyu ka annaka tarahu, annabi kamar kana ganinsa, wanda wannan shiri ne da yake mana bayani na siffofi da ɗabi'u da siffofi na halitta da siffofi na ɗabi'a na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda idan kana jin su zaka ji kamar ga annabin nan a kusa da kai, zaka taɓa shi. Mun gama da halka ta huɗu, wanda ita ce khatamu nubuwati ar-rasuli sallallahu alaihi wasallama, khatamin annabta, ma'ana tambari na annabta da Allah maɗaukakin sarki ya sanya a tsakankanin kafaɗu na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yanzu za mu je ga na biyar, ma'ana kewaye na biyar, wanda shine sha'ru Annabi sallallahu alaihi wasallama, gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya siffar gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama take? Tirmidhi ya rawaito hadisi wanda Imamul Albani ya sahaha shi, ma'ana ya inganta wannan hadisi, yake cewa kana sha'ruhu sallallahu alaihi wasallam dunal jumma wa fawqa wafra. Gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama bai kai kafaɗa ba, amma kuma ya wuce lilan kunne. Don haka tsakatsaki ne kenan gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ya tsefe shi, ya gyara shi, ya shafa masa mai, yana kyalkyalin nan, sannan yana walƙiya, duk yadda ka gan shi sai ya baka sha'awa. To duk da wannan tsayin nasa bai kai kafaɗa ba, baya taɓa kafaɗa, amma kuma ya wuce lilan kunne, ma'ana ya wuce wannan nama na ƙarshen kunne. To don haka gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tsawo, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana barin gashi, amma sai dai yana gyara shi, yana gyara shi. Wannan yana daga cikin ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda ya ga wannan gashi dole ya kwanta masa a rai, sannan kuma ya fahimci lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da tsafta. Sannan kuma a hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ake rawaito cewa kana sha'ruhu sallallahu alaihi wasallam yadribu min kabaihi. Aka ce kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam gashinsa yana bugun kafaɗunsa. To waccan ruwayar an ce ya wuce lilan kunne, amma kuma baya taɓa kafaɗu. Nan kuma a ruwayar Bukhari da Muslim an nuna cewa yana buga taɓa kafaɗunsa. To ya za mu haɗa waɗannan ruwayoyi guda biyu? Za mu fahimci cewa waccan an nuna mana ya wuce kunne. To duk abin da ya wuce kunne, ko bai taɓa kafaɗa ba, za a iya cewa ya taɓa kafaɗa a hukunce. Wannan kuma sai yake bayyana mana cewa lallai ya taɓa kafaɗar. To don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da yalwar gashi, yana da yalwataccen gashi, gashi mai kyalkyali, gashi mai kyau, sannan gashi mai daɗin kallo, wanda in ka kalla dole ka sake kallo. A Muslim kuma ya ƙara rawaito hadisi cewa kana sallallahu alaihi wasallama kathira sha'rin lihya. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kar ku manta muna bayani ne akan siffar gashin Annabi. Siffar gashin Annabi bai keɓanta kawai gashin kansa ba, har da gashin gemu. To a riwaya hadisin Muslim, kana sallallahu alaihi wasallama kathira sha'rin lihya, yana da yawan gashin gemu. Gashin gemun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da yawan gaske. To ka siffanta ga gashin kayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga gashin gemunsa kuma duka cikakku. To wannan wani irin kyau ne, ga fuska mai kyalkyali da haske. Wannan idan ko ba a faɗa ba, ko baka taɓa gani ba, idan aka baka labari, to hakika za ka siffanta da kanka cewa lallai wanda ya haɗa waɗannan siffofi ba ƙaramin kyau ne da shi ba. Kana sallallahu alaihi wasallama yusaffiru lihiyatahu birrausi bilwarsi. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma bai bar gemun haka nan ba, yana masa lalle, yana masa lalle da wani abu da ake kiransa alwarsu, wani ruwa ne da ake amfani da shi domin rina gashi. To yusaffiru a sha'ra lihiyatihi, ma'ana yana sanya gashin gemun sa ya zama kamar yalo yalo, ma'ana yana shafa masa wannan abu. To ga kai yana kyalkyali yayi baki, sannan ga gemu an canja masa kala, sannan ga fuska mai kyalkyali. To ya kake ganin irin wannan kyau? Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama duka bayan an faɗa mana siffofin gashinsa da irin ɗaukan nauyi da gyara gashin da yake yi, sai kuma yake faɗa mana man kana lahu sha'run falyukrimhu.
Duk wanda yake da gashi to ya girmama wannan gashin, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana idan kana da gashi to kada ka bar shi gashi nan gashi nan, ka dinga gyara shi, kana taje shi, kana shafa masa mai, saboda wannan yana daga cikin tsafta. Kuma mun sani annazafatu min al-iman. Wannan shine ƙarshen wannan kewaye. Za mu je ga kewaye na shida a wannan shiri da muke kiransa Annabiyu ka annaka tarahu, annabi kamar kana ganinsa. Ku kasance tare da mu.